Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne. Da sauri ya ƙaraso gunta ya duka a gabanta yana faɗin, "Lafiya ko dai jikin ne?" "A'a, to menene? Babu komai. Idan jikin ne ki yi magana sai mu koma hospital." A zuciyarta ta ce, "Duk da ciwon da ke damuna, amma ciwon son ka ya fi wanda ke damuna." A fili kuma ta ce, "A'a, babu komai." Ganin har a lokacin 6:30 ne ya ce, "To zo mu kwanta." Kamo ta ya suka kwanta. Yana rungume da ita yana faɗin, "Dan Allah Zainab, ki rinƙa haƙuri kuma ki daina yawan tunani. Kin ga ba ke kaɗai ba ce. Yau ba ko ke kaɗai ce ba zan ji daɗi a ce wani abu ya same ki ba, kin ji ko my Z?" "Eh, na ji, kuma ba na son yawan kuka. Idan kin san akwai abin da ke damun ki, zan fi jin daɗi ki sanar da ni da ki zauna kina kuka. Kuma dan Allah ki rinƙa haƙuri da ni, ko da laifi ne na yi miki, zan fi jin daɗi ki sanar da ni da ki kama fushi da ni. Yawan fushi na sa namiji ya ji ya tsani mace ko kuma ta fita masa a rai, shi yasa nake alfahari da ke a duk inda nake. Don haka ki ƙara haƙuri akan wanda na san ki da shi, kuma don Allah ku zauna lafiya da abokiyar zaman ki, kin ji? Na ji, kuma in Allah ya yarda zan yi aiki da shi. Yauwa, na gode. Kuma ina nan ina addu'a Allah ya sauke ki lafiya. Zainab ta ƙara jin wani sanyi a ranta. "Zainab, to ki min ko da murmushi mana, kin bani ina ta surutu ni kaɗai." A lokacin ne ta yi masa murmushi. Ɗagowa ya yi kan fuskar ta ya ce, "Yauwa, ko ke fa?" Sannan ya haɗa bakinsa da nata. Duk da girman cikin Zainab bai hana ta nuna wa mijinta soyayya ba, don a yau jin kanta take yi garau. 10:30 suka farka. Zainab na farkawa ta ce, "Yunwa, yunwa kike ji? Ito zo mu je mu yi wanka, kada mu zauna cin abinci da najasa a jiki ko?" To, towel ɗin suka sake maidawa suka je suka yi wanka. Suna fitowa, towel ne kawai a ƙugun Zahraddeen, ya fita zuwa kicin. Yana fita daga ɗakin Zainab, Aisha ita ma tana fitowa daga nata ɗakin. Hangosa da ta yi da towel a ɗaure, zuciyarta ta ce, "Jarababbe, na san abin da ya kai ka kenan." Komawa ɗaki ta yi tafasa ruwa ya yi kicin ɗin. Shi ko Zahraddeen bai ma ganta ba balle ya san tana yi. Kicin kawai ya nufa ya je ya haɗa musu ya ɗauka zuwa ɗaki. A gaban Zainab ya ijiye sannan ya zauna da kansa yake bata a baki. Ganin tun akwai zafi ya sa idan ya ɗiba sai ya hura kafin ya bata. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya sha nasa. Yana gamawa ya kwashe kwaf ɗin ya je ya wanke sannan ya kife su ya dawo ɗakin. Doguwar rigar atamfa ya ɗauko ya sa mata saboda ya ga shi ne ta fi sawa saboda rashin nauyinsa. Sannan shi ma ya shirya cikin kaftan na shadda ya kawo ya kwashe towels ɗin duka ya ninke ya ɗauko magani ya bata sha. Sai da ta gama sha ya kwashe ya maida su gefe. Sannan ya ɗauki ƙaramar jakar da yake fita da shi ya ce, "To ni zan fita, Allah ya kai ka lafiya, ya tsare ka daga sharrin maƙiya, ya kuma ba da sa'a." "Amin, na gode. Ba kya buƙatar komai?" "A'a." "Allah da gaske fa. Idan zan ringa samun haka a gare ka ya fi ka bani duniya da abin da yake cikinta." Murmushi Zahraddeen ya sana ya ce, "Insha Allah Zainab ɗina, Allah ya tsare min ki." "Amin, na gode." Ɗaga masa hannu ta tana masa bye bye, shi ma haka yake mata har ya fita. Yana fita ɗakin Aisha ya shige.
Tana zaune a bakin gado ya sallama, banza da shi tai. "Aisha, na fito zan tafi kasuwa, sai na dawo." Banza da shi tai. Ganin hakan ya sa bai matsa ba ya fice abinsa. Yana fita ta ce, "Kada Allah sa ka dawo, ɗan rainin wayo kawai. Kuma wallahi babu inda za ni. Haka kawai ta kwana da miji na je gaida ta, ai daɗin ma sai ya yi mata yawa." Hayewa gado ta yi ta shimfiɗe abinta. Zahraddeen yana fita Zainab ta hau gado ta yi kwanciyarta. Yau haka Aisha ta yi na ɗaki, ko ƙofa ba ta leƙa ba, tana nan zaune a ɗaki har yamma. Zahraddeen ya dawo daga kasuwa, ɗakin da ya shige da sallama ya shiga kamar ba za ta amsa shi ba. Can kuma ta amsa sannan ta ce, "Sannu da dawowa." "Yauwa sannu Aisha, ya gida?" "Ƙalau" kawai ta ce. Ganin har ya tuɓe tana tashi daga inda take zaune sa shi cewa, "Tashi ki ɗauko min abinci." "Ban yi ba." "Saboda me? Ba ɗaki na ka kwana ba. Ka je ɗakin da ka kwana ta baka abinci." "Amma kin san ba ta girki ko?" "Eh, ba za ta iya girki ba amma za ta iya kwana da miji ai." "Hmm, Aisha kenan, zo ki zauna mu yi magana." "Ka faɗi kawai, ina jin ka." "Ashe kenan wallahi Aisha ba ƙaramin so nake miki ba, amma kin ga kina neman ki ɓata rawarki da tsalle saboda fushi. Aisha, a matsayinki na babba, amma wallahi wani lokacin har Zainab da take ƙasa da ke ta fi ki haƙuri."
Mafi yawancin lokuta wallahi Aisha, ni kaina na san bana adalci a tsakaninku sakamakon soyayyar da nake maki, amma bai hana Zainab ta min biyayya ba. Kuma ko da laifi ne mata, ko da ya ɓata mata rai, ko da wasa bata taɓa nuna shi fushi akan abin da ne mata ba, amma ke fa duk da irin kyautata mikin da nake yi, da zarar wani abu ya shiga tsakaninmu sai ki kama fushi da ni. Ki duba kwanaki fa, har tsawon wata kina fushi da ni. Wai Aisha, inda wata matar ce ba ke ba da tuni na kore ta, kuma ko ke ɗin ne ma wallahi albarkacin soyayya kawai kika ci. Ba zan ɓoye miki ba Aisha. A duk lokacin da kike fushi da gaba da ni, wallahi har bana son na shigo gidan mu haɗa ido da ke. Wai wanda nake so nake kuma ƙauna, amma kuma tana fushi da ni, tir da wannan irin abin kunyar. Bari na faɗa miki wani abu da baki sani ba Aisha. Wallahi idan mace ta cika fushi, duk irin soyayyar da mijinta yake mata zai ji ta ragu a gunsa, saboda akasarin maza ba sa son mace mai yawan fushi. Idan har kina so mu zauna lafiya da ke, to wallahi sai ki rage min fushin nan naki. Magana ki ce na kwana a ɗakin Zainab, ba matata ba ce ita ba iye? Ki bani amsa, ko ba kya ganin ciki ne da ita? Idan da hali ma, ai bai kamata na bar ta tana kwana ita kaɗai ba, saboda cikin dare komai zai iya faruwa, ke kuma kin ga baki da komai. Abu ɗaya baki da komai. Allah ya kiyaye, ko da rashin lafiya ne yadda za ki tashi ki ji wani abu ba kamar ita ba, tunda ba ciki ne da ke ba kamar ita. Jin hakan Aisha ya sa masa kuka, wai ya yi mata gori. Ni fa Aisha ba gori ne miki ba. Magana ce kawai, sai idan baki fahimta ba. Gori ne mana, saboda Allah zaka ce ni ba na haihuwa, Zainab ce mai haihuwa. Ni fa ba haka nake nufi ba, haka ne mana. To Aisha, tunda kin ce haka ne, na ce ɗin kuma wallahi idan baki je kin dafa min abinci yanzun nan ba, na rantse da Allah sai ranki ya ɓaci. Zahraddeen ya ƙarasa magana haɗi da fita ya nufi ɗakin Zainab. Bilyaminu bai dawo Kano ba sai da ya haɗa duk wani dukiyar Nasir wanda Fatima bata san da su ba sannan ya dawo Kano. Fatima na zaune a falo ita da yara su Khadija da Jabir suna wasa, Bilyaminu ya yi sallama. Fatima ce ta amsa masa ya shigo, Khadija da Jabir a guje suka je suka rungume suna faɗin oyoyo. Jabir da yake shine ƙarami ya ce, ina ka kai min daddy na? Murmushi kawai Bilyaminu ya sannan ya ce, daddyn ka yi tafiya, ina ya je? Shiru Bilyaminu ya yi sannan ya ce, Ubangiji ne ya kira sa. To ka ce masa ya dawo ya siya min chocolate da ice cream, ka ji? To na ji Jabir. Fatima da ke zaune a gefe idanunta suka cika da ƙwalla, Khadija ko da yake ita ce babba. Ko da bata san ma'anar mutuwa ba, amma ta ji shi ana faɗi duk wanda ya rasu baya dawowa, shi yasa tunda ta ji aka ce abbanta ya rasu bata cika tambayarsa ba, kuma sai dai duk ranar da ya faɗo mata zama take yi kusa da Fatima. Ta ce, Mommy, yanzu daddy ya tafi kenan, ba zan sake ganin sa ba? Eh Khadija, daddyn ku ya tafi kenan, ba zai sake dawowa ba. Kuma ko da yanzu bai tafi ba, wata rana zai tafi. Saboda me? Saboda ya zama dole duk wanda kika gani a duniyar nan shi ma zai je inda daddyn ki ya je. Mommy, yanzu har da ni da ke duk mu ma za mu mutu? Ƙwarai da gaske. Yanzu Mommy, idan mu ma mun mutu za mu ga daddyn mu? Eh, za ki ga daddyn ki mana. Yawwa Mommy. Khadija, amma kin san abin da daddyn ki ke so a gunki? A'a Mommy. To kullum idan kin yi sallah ki ringa yi masa addu'a, kin ji? Na ji Mommy, duk lokacin da na yi sallah zan masa addu'a. Yawwa Khadija ta. Tun daga lokacin Khadija ta daina damun mominta, amma shi Jabir da yake ba mai wayo ba ne, kullum maganarsa kenan daddynsa daddynsa. Ya dawo ya siya masa sweet da ice cream. Shi yasa kusan kullum sai Fatima ta yi kuka da rashin mijinta. Bayan Bilyaminu sun gaisa da Fatima ne ya ce, Hajiya, ya ƙarin haƙuri kuma? Fatima na kuka ta ce, Alhamdulillah. Allah ya ji kansa da rahama, ya sa ya huta, ya sa mutuwa hutu ce gare shi. Amma a gaskiya an yi rashi. Kai dai bari kawai Bilyaminu. Wallahi ni abin da ya fi damuna ma shine inda zan san garuruwan da matan da Nasir yake aura, da na je na roƙa masa ba gafara ko zai samu sauƙin kwanciya a makwancinsa. Da yadda ba yawo nake yi da shi ba, amma na san Nasir ba shi da wata mummunar abin da yake aikatawa sai auren da yake yi. Gaskiya ne Hajiya, don wannan ne babu damuwa, idan kina so ni da kaina zan kai ki, saboda duk wani aure-auren da Alhaji yake yi yana nuna min garin matan. To Bilyaminu, har na ji daɗi. Hajiya, dama wata magana ya kawo ni gunki. To Allah ya sa dai lafiya ne. Lafiyar ne ma Hajiya. Ina sauraron ka Bilyaminu. Dama akan kadarorin Alhaji ne. Wane kadarori kuma Bilyaminu? Takardu ne ga su nan. Miƙa mata yayi, tana amsa ta fara buɗewa ɗaya bayan ɗaya.
Na saman takardu ne na marayu da suka ƙarƙashinsa. Gidan marayu da ke cikin garin Birnin Kebbi. Alhaji ya ɗauki nauyin marayu sama da 200 yana ciyar da su, cinsu, shansu, suturarsu, iliminsu. Duk Alhaji ne ya ɗauka. Haba Bilyaminu, shi ne ban taɓa sani ba? Eh, lokacin yana raye ni ma kaina bai sanar da ni ba sai da na masa alƙawarin ba zan faɗi wa kowa ba, hatta ke da kike matarsa. Saboda ya ce alƙawari ne wa Ubangijinsa idan har zai aikata abin alkhairi don wani ne ko don duniya su sani kada Allah ya taɓa ba shi ikon yi. A cewarsa ba ke matarsa ba ko da mahaifansa ne baya so su sani. Amma idan har Allah ya ɗauki ransa na sanar da ke saboda baya so a daina taimakawa marayun. In dai har ba dukiyar ƙarewa ya ba. A kullum idan muna zaune da Alhaji ya sha faɗa min cewa tun lokacin da Allah ya sa ya yi girma ya san kansa duk dare yake roƙon Ubangiji yana so Allah ya masa dukiya mai tarin yawa. Ya tara arziki mai tarin yawa amma kada ya bashi tsawon rai. Idan har Allah ya cika masa burinsa shi kuma ya ɗauki alƙawarin ba zai taɓa saɓa masa ba ta hanyar zina ko da Allah zai jarabce shi, ya jarabce shi ta wata hanyar amma ban da zina. Ba mamaki irin nasa jarabtar kenan da Allah ya masa ta hanyar auri sake. Kawai Fatima ta ce. Dama tun lokacin da Alhaji yake kwance na so sanar da ke amma Alhaji yana. Lokacin da Alhaji ke raye duk lokacin da na zo gida kika ga mun keɓe ba komai ne ba. Duk dai akan maganar marayu ne. Abin da ya sa ban sanar da ke ba saboda alƙawarin da na yi masa ne akan ba zan sanar da ke ba. Shi ne yanzu na ce zan sanar da ke saboda gudun zargi. Babu komai Bilyaminu, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. To Bilyaminu, tun da haka ne insha Allah zan yi ƙoƙarin aikatawa kamar yadda yake musu. Amma idan na fita ta kaba don Allah zan so ka kai ni har gidan marayun na gansu da kaina. Idan akwai wani abin da za a ƙara akan wanda yake yi to sai a ƙara. To babu damuwa Hajiya, Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama. Amin Bilyaminu. Sannan suka yi sallama ya tafi. Asalin Nasir da Fatima. Nasir da Fatima asalin haifaffun Kano ne, mahaifiyar Nasir ita ce uwar gida a gun Alhaji Tasi'u. Sunan mahaifiyar shi Hajiya Ramlatu. Daga ita sai Hajiya Bara'atu ta biyu kenan, sai kuma Hajiya Hamamatu ita ce ta uku, sai amarya mai suna Sadiya. Alhaji Tasi'u Nasir shi ne na biyar bayan shi yana da ƙanne sama da 20 saboda duk matan babansa suna haihuwa. Babu mai yara ƙasa da 10. Duk da yawansu alhamdulillah bai hana Alhaji Tasi'u ba wa yaransa tarbiyya da ilimin boko da na zamani ba. Sai dai duk cikin yaran Alhaji Tasi'u ya fi son Nasir sakamakon Nasir ya fi sauran yaran yi masa biyayya. Kuma baya aikata wani abu ba tare da izinin Alhaji Tasi'u ba. Tun Nasir yana yaro duk wani abu ya samu na babansa ne, gashi Allah ya masa zuciyar neman na kansa. Ga son karatu hakan yasa yana ƙare secondary school. Babansu ya kai su ƙasar waje ya karatu. Bayan Nasir ya kammala karatunsa ne ya ci gaba da yawo zuwa ƙasa-ƙasa. A gun yawonsa ne ya gane inda ake sauya fata zuwa jakuna, hakan ya sa bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sanar da babansa. Tunda dama sana'arsa kenan tun daga lokacin. Nasir ya koma business yana kwaso fata yana fita da shi. Idan ya siya sai ya siyo kayan da ake buƙata a nan gida ya kawo. Da haka Nasir ya bunƙasa. Ganin yanzu har fatauci idan baka da ilimi ya koma karatu a ƙasar Japan. Ya haɗu da Fatima. Ita ma ta je master ɗinta, abu kamar wasa suka ƙulla soyayya mai ƙarfi har suka kammala karatunsu. Ita Fatima ta dawo gida Najeriya, shi kuma Nasir ya ci gaba da karatunsa har sai da ya yi doctorate degree ɗinsa. Sannan ya dawo gida Najeriya. Ko kafin ya dawo, mahaifin Fatima ya samar mata aiki a nan Kano ɗaya daga cikin kamfaninsa. Nasir yana dawowa ya sanar wa Alhaji Tasi'u da maganar Fatima akan yana so a je a nema masa aurenta. Alhaji Tasi'u bai yi ƙasa a gwiwa ba ya tura gidan su Fatima. Amma a lokacin Alhaji Shu'aibu mahaifin Fatima ya ce ba zai ba wa Nasir Fatima ba saboda ‘yarsa ba zai iya riƙe ta ba. Nasir yayye amma ina baban Fatima ya kasa. Ya kasa ya tsare tun Fatima na ɓoye damuwarta har ta zo ta kasa ɓoyewa. A kowane lokaci idan har yana Najeriya suna nan liƙe da juna. Ganin hakan ya sa Alhaji Tasi'u ya wa Nasir wulaƙanci wanda ko da kare ne ba zai ɗauka ba. Daga lokacin ‘yan uwan Nasir suka tsani Fatima, shi ko Nasir ko a jikinsa. Ganin suna liƙe da juna ya sa baban Fatima yana ta fita ko ina hatta aiki ma ya hana. Tun daga lokacin Fatima ta kwanta ciwo kamar za ta mutu duk irin wulaƙancin da ake masa. Amma bai hana shi zuwa duba ta ba idan babanta ya fita.
Ganin Fatima na neman rasa ranta ya sa babanta amincewa, amma da sharaɗi. Nasir ya ce ya amince ko da da wasa ne ya ji labarin wani abu ya samu Fatima, da kansa zai zo har gida ya ɗauke ta. Nasir ya ce ya amince, aka yi aure. Bayan auren 'yan uwan Nasir suka sa Fatima a gaba, zagi da cin mutunci babu irin wanda bata gani ba. Amma sai idan Nasir baya ƙasar suke mata, har da karuwa ma suna kiranta. Fatima bata ƙara tsinkewa da dangin Nasir ba sai da suka zo ba su samu haihuwa ba. Wasu ma cewa suka yi ta ƙare zubarwa a waje ne, shi yasa da ta yi aure bata samu ciki ba. Ganin hakan yasa suka fara neman haihuwa, duk wani hospital da ke Kano sun je amma ba a dace ba. Ganin hakan yasa ya ɗauke ta suka bar garin, ya koma Birnin Kebbi da zama. Duk da hakan ba su zauna ba. Duk inda suka je ana ba da magani sai sun je. Fatima bata samu cikin Khadija ba sai da suka shafe shekara 15 sannan suka samu. Lokacin da suka fahimci cewa burinsu ya cika daga Nasir har Fatima, murna ba a misaltawa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.